A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da sake ganawa da ku a cikin shirin Tafarkin Shiriya da ke zuwar muku daga nan mita 94.7 zangon FM, tare da babban malaminmu a wannan nahiya tamu ta Najeriya da ma sauran ƙasashen da ke yammacin Afirka, a Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Ahmad Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma malami da ke godon ganin cewa ɗaliban ilimi sun zabura wajen neman ilimi da kuma aiki da shi, ta yadda ainihin za su ainihin kasance cikin wato sani mai amfani duniya da lahira. A karamukallahu, a madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa masu sauraro.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman, cikin amincewa Allah za mu shafe sa'a guda tare da malam kamar dai yadda aka saba. Malam a satin da ya gabata yadda ya yi ɗauraya a kan shirin da ya gabata na Islamu Al'imanu Al'isan, kuma aka shiga tarihin wato a Sheikh Ahmad Tijjani, inda kuma ya karkare da tarihin Sheikh Ibrahim Inyas na Kaula. A satin da ya gabata kuma malam ya ƙara ɗauraya akan abin da ya kamata tun daga ainihin tasawuf ɗin da kuma tarihin manyan malamai da suka ba da gudunmawa, da ma yadda shi kanshi tasawuf ɗin yake, da kuma waɗanda suke ikirarin cewa suna tasawuf sun fake suna kuma ainihin wato yin wata abu wanda ba shi kenan ba, inda ya ja hankalin mutane ga yadda al'amarin yake, kuma za su tantance tsakanin gaskiya da ƙarya inda ainihin abun yake a fili ta hanyar ayoyi da hadisai da kuma maganganu na magabata. A akaramakallahu, idan na dawo gare ka, so ban sani ba, gashi kuma Allah ya dan jarabe mu iftila'i na wata annoba da ta shigo.
To, coronavirus.
Na'am, gashi kuma a duniya, malam, dama kusan kai ka zazzaga ƙasashe da sauransu.
To.
Ka dan san abubuwa yadda suke faruwa.
Gaskiya ne, Malam Usman. To, da farko wato jama'a, wannan coronavirus da Allah ya jarrabi duniya da ita. To, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi, abin da ke na tashin hankali a yau shine irin yadda mutane hankalinsu ya tashi. Ba za ka ce sama da yadda ya kamata ba, amma su Turai idan hankalinsu ya tashi, babu damuwa, babu matsala.
Kamar ya, malam?
Eh, to ai abin da ya sa, saboda dalilan da suke sa zuciya ta natsu, jiki ya bi zuciya, to Turai ba su da wannan abin. A tsarin rayuwa kullum abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so mutane mu gane, duniyan nan ba mu muka yi ta ba, shi ya yi ta, kuma shi ke tafiyar da ita. Saboda haka mai son zaman lafiya a cikin duniya, to ya bi wanda ya yi duniya, sai ya zauna lafiya. Amma Malam Usman, gaya min, injiniya ne ya yi mota a Germany. Da ya yi mota sai ya yi manual. Wanda yake son zai amfani da motar nan, ga ka'ida: in ruwa ya kare a zuba fetur, in ya kare kada a bari fetur ya kare, a yi wa a kula da kaza, a kula da kaza, a kula da kaza. Shin dan Allah wannan wanda ya kera motar nan ba yana son wanda zai amfani da ita ba ya ci gajiyar amfani da ita ba?
Sosai ma.
To idan ya kiyafa, ya ce da Allah ƙyale shi, annan banza, baturan banza, ruwa ya kare ya ƙi ya zuba mata ruwa, ta buga, shi ya ma san da maganar?
A ina, shi da ya cika ka'idarsa.
To Malam Usman, magana ta sosai, mu ɗauki maganar daga asali. Duniya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Yace aljani da mutum su san su sani, wanda duk yake ji ya sani, ban halicce su ba sai don su bauta min.
Allahu akbar.
Al'ada ta waɗanda suke da bayi, sukan kasa bayinsu uku. Wasu bayi a basu don aikin wahala, wanki, guga, girki, gini, waye waye. Wasu kuma a basu domin tara kuɗi da ɓoye kuɗi da tsara yadda za a kashe kuɗi. Wasu kuma bayin sai a basu kawai Aikin su sai idan sarki ya shirya ya kintsa, su ma su kintsa su zo su zauna a fada. Idan dariya sarki ya ke so a yi ran nan, dariya za a yi. Idan kuma ba dariya yake so ba, kowa shiru zai yi, abinda dai sarki ke so shi za a yi. To haka Allah ya kasa bayinsa, ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai dan abota man. Ni ba kamar sauran masu bayi ba ne. Ma uridu minhum rizqin, ba na neman su bani wani arziki. Ina suke da shi?
Babu.
Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Mutane kusan ku sani ku ne mabukata a wajena. Ni in ji Allah, ni ne mawadaci gabarin kowa, gabarin komai. Ma uridu minhum rizqan, ma uridu an yut'imun, ba na buƙatar abinci, balantana a ce ina da mai girka man abinci, ina da mai man ginin ɗaki, ina da mai man kaza, to ba na buƙata. Ma uridu minhum rizqan ma uridu an yut'imun inna Allah huwa razzaq. Sannan kuma ba na buƙatar a ce in na gaza wani mataimaki ya zo ya kama. Mattakhadha Allahu min waladin subhana, Allah bai da ɗa, bai da abike zama, bai da mace. To saboda haka Malam Usman, mai sanya zauna duniya lafiya to ya bi Allah. Ita annoba, abin da ke jawo ta yawan saba wa Allah. Shi yake sa Allah yake jarabtar bayinsa da annoba. Wannan abin da Sayyidi Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa.
Amin.
Ran da Sayyidi Umaru ya ce to muna sa annabi, muna tawassuli da annabi wajen samun ruwa, to tun da manzon Allah ya yi wa fati, Sayyidi Abbas, roƙa mana Allah ruwa.
Ai tawassali da
Ai tawassali da faffan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya tsaya sai ce to Allah, ka san babu wani bala'i da zai zo face akwai zunubin da aka aikata. To Allah, bala'in zunubin da muka yi ka gafarta mana, Allah ka shayar da mu ruwa. Kaga wannan yana nuna cewa wannan coronavirus da Allah ya jarabi duniya da shi, to wannan a duba abinda Allah ke so a gane, to fa kowa ya yi cikin ɗin kansa, abinda yake yi wa Allah mara kyau ya daina.
Gaskiya ne.
Abin da yake yi wa Allah mai kyau ya ci gaba da ƙoƙarin yi. Kuma Malam Usman, akwai abin da ba ma ganewa. Wato da yawan mu mun ɗauka a cika masallaci ana sallah, ko in azumi ya zo duk gari ya ruɗe ana azumi, shine ibada. Ba wannan ba ne kawai. Zuciya, a gyara zuciya. A fi ƙarfin zuciya, a tilasta wa zuciya ta aikata aiki mai kyau. Ɗan adam, Malam Usman, masibarsa da jin daɗinsa, darajarsa da ƙimarsa tana nan a zuciyarsa.
Haka ne.
Gwargwadon yadda ya fi ƙarfin zuciyarsa, gwargwadon zaman lafiyarsa kenan.
Gaskiya ne.
To annoba da Allah ya yi duniya, ya gaya mana za a rinka yin annoba. Annoban nan ba wannan ce ta farko ba.
Gaskiya ne.
Dan baka manta ba, lokacin da Ebola ta zo, mutane sun firgice.
Gaskiya sosai ma kuwa.
To ni abin da nake so, Malam Usman, mu dawo mu lura da shi shine, wannan addinin namu na Musulunci, babu wani abin da zai zo a duniyan nan har ta ƙare babu shi a cikin Alkur'ani.
Wato malam, komai muna da shi.
Komai muna da shi. To ai yanzu misali, na tunatar da yan uwa musulmi, lokacin da aka yi wannan Ebola din, hankalin mutane ya tashi. Na ce bai kamata hankalinmu ya tashi ba. Koma wa Allah za mu yi. Ebola mu mun santa, rabban da ta sake dawowa duniya tun zamanin Annabi Musa da Musa Samiri.
Wato komai a tarihi ya taɓa faruwa. Kuma an ba da mafita.
Musa Samiri shine wanda mala'ika Jibrilu ya rena. Annabi Musa shine wanda Fir'auna ya rena. Suka zo, Musa Samiri ya zama kafir, ya zama jagora na aiwa Allah tawaye, a saba wa Allah, abinda rai ke so shi za a yi, ba wanda Allah ke so ba. Hatta kai suka kausa, Annabi Musa ya yi masa bakar addu'a, ta fada, sai zo Musa Samiri, idan cuta ta same shi, in ka taba shi ka ɗauka, in ya taba ka ta ƙaru.
Subhanallah.
To saboda haka sai ya zamanto allamisu wal malmusu fihi sawa, wanda ya shafa da wanda aka shafa duk balbalin masiba ya zo.
Sai Musa Samiri ya zamanto yana nisantar mutane, saboda in ya taba wani, shi ciwon ya karu, shi kuma wanda aka taba Ya harbu.
Ya harbu. Subhanallah.
To kaga tunda muna da wannan tarihin, bai kamata a ce Ebola in ta zo mu firgice ba. Me ya kamata mu koma wa Ubangijin da ya halicci Ebola, mu nemi sauƙi a wajensa.
Haka ne.
Banda wannan coronavirus virus, ba na so mu shiga cikin tantauna abubuwanta, domin akwai guessing, akwai abin nan, maganganu da ake faɗa, ana ta zantuttuka, ana ta kace na ce.
ana ta
Domin hatta labarai na yau da aka yi, ana jin abin da ita China take faɗa cewa wannan coronavirus ita ce ake jin haushi saboda an ga tattalin arzikinta ya haɓaka a duniya, an yi an yi a taushe ta, ta fi ƙarfin duk wata ƙasa a duniya. Kuma ƙarawa da ƙarau tana neman ta mai da 'yan Afirka aljihunta, wanda wannan ƙarin girma ne a tare da ita. Aka ce to bara a jefe ta da wannan coronavirus ɗin. Anyhow, ba wai ina son in ce haka abin yake ba, amma anyhow, tunda dai an faɗa a kafofin yaɗa labarai manya-manya, to za ka iya cewa mu musulmi, abin da musulunci ya koya mana, da ku da abin da kuke yi duk Allah ne halice ku.
Gaskiya ne.
Yawwa, da ku da abin da kuke yi duk Allah ne ya halice ku.
Na'am, gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka idan ma ɓangaren science ne ya ci gaba, ya ƙirƙiri, ya creating din coronavirus, ya jefa wa China da Iran, to mu a wajenmu da wanda ya creating din da ita duk Allah ne ya yi.
Sosai ma kuwa.
Wannan ita ce aƙidan mu, abin da musulunci ya koya mana.
Haka ne, gaskiya.
To tun da haka ne, annoba sai mu zo mu ga ya tsarin ta yake a musulunci.
Gaskiya ne.
Maza Allah sallama ya yi wani bayani, amma abin ban sha'awa, wato na sha'anin addinin musulunci, kullum shi yasa ake cewa wa qur rabbi zidni ilman. Kada dan kana da wani matsayi ka ce ka tsaya da bincike ko ka tsaya da karatu ko ka ce ai kai ba sai ka saurara ba ko ba sai ka Ka taƙaice kanka akan abin da ka sani.
taƙaice kanka.
Wannan sunansa ƙaramin sani, an ce kukumi ne.
Haka ne.
Abin da ya faru a nan, Malam Usman, wata rana ne sai di Umaru, Allah ya kara masa yadda, ya fito da tawaga ta musulmi za a je Sham, wato Dimashka.
Amin.
To a bakin gari sai aka zo aka gaya wa Sayyidi Umaru, aka ce garin nan ana annoba. Saboda haka sai ce to me shawara? Wasu sahabbai suka ce sai dai Umaru, ka tashi mu shiga, tserewa hukuncin Allah za mu yi. Wasu suka ce a'a, sai dai Umaru, kada ka shiga da mu, tunda ana halaka, kada mu shiga mu halaka. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kanku a halaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ana nan ana wannan, sai ga Sayyidi Abdurrahman dan Auf ya dawo daga tafiya. Sai aka ce to Sayyidi Abdurrahman, kaji kaji abin da ake ciki. Sai ce to naji da kunne na, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka ji annoba a wani gari, kada ku shiga garin. Idan kuna cikin garin, kada ku fita. Kaga anan musulunci ya ba mu komai. Babu wata virus, babu wata annoba da za ta zo a duniya har duniya ta gama yayin zamanta ta wuce wannan hadisin.
Gaskiya ne ma.
Domin wannan hadisin, Malam Usman, akwai magana ta abubuwa kamar haka.
Babbar rigakafi ne.
Na farko, hadisin yana nuna mana cewa yes, akwai annoba.
Ɗaya kenan.
Ko ma yaya ta kasance, shi yasa na kawo mana da wannan abin da ake faɗa na creating din Ita virus aka yi.
ita virus.
Wannan duka yana daga cikin karamci da Allah ya yi wa ɗan adam.
Na sanar da shi yadda zai
Na sanar da shi ya so abu ta hanyar ilimi ya shirya. To wannan duk karamcinsa ne. To shikenan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da ku da abin da kuke aikatawa duk halittar mu ne. To ko kuma a wacce take ba a san yadda take ba, domin 1820 an yi annoba wacce mutum miliyan 1 mutu a duniya.
17th century kenan.
Yawwa, 18, a'a, 1820.
18th century. Ƙarni na 18.
A'a, 1820.
Oh, 1820.
Eh.
Okay.
Akwai wacce aka yi 1720. To wannan 2020. Saboda haka ma wasu malamai suke cewa wato duk bayan shekara 100 sai an samu wata annoba wacce za ta samu mutane.
Karni guda guda.
Karni guda guda.
To wannan ina faɗa ne saboda mai sauraro ya san cewa wato annoba a duniya ba yau ta soma ba.
ba yanzu ne
Amma magana musulmi, abin da ya kamata musulmi ya fahimta, me annabinsa ya ce, me Kur'ani ya ce.
Shi ne mafita.
Kada wani wanda baya da annabi, kada wani wanda baya bin maganar annabi, kada wani wanda baya aiki da abin da annabi ya zo da shi ya firgita, ya firgita ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan hadisi, Malam Usman, kaga abu na farko kenan, yana nuna mana akwai annoba. Ko creating ɗinta aka yi, ko kuma Allah ne ya kawo ta, ba a san yadda aka yi ba, ko akwai ta da musulunci ya tabbatar mana. Mu musulmi mun yi believing din cewa akwai Annoba.
annoba.
Kuma annoban nan tana kisa, tana kisa, tana tauyarwa, tana yi wa ɗan adam ɓanna. Saboda haka ba abokiyar gaba da gaba bace da ɗan adam.
Ita ba makami
Duk lokacin da aka ce a'a, makami za a ɗauka, amma kuma ai makamai kala-kala ne.
Yawwa, na'am.
Makamai kala-kala ne.
Haka ne.
In za ka yaƙi dole sai da makami.
Sosai ma.
Ba maza Allah na ce addu'a salahul mu'mini ba?
Haka ne.
Addu'a makamin mumini ne.
Gaskiya.
To ai ba za a ce ka shiga yaƙi babu makami ba.
Haka ne.
To so amma abin da nake so in faɗa a nan, Malam Usman, ita wannan virus ɗin nan, coronavirus ko kuma any virus, ba abin da ɗan adam zai ce babu ta ba ne.
Ya tabbatar da cewa akwai ta ma na farko.
Shine imani, shine ilimi. Na biyu, ya ɗau mataki na yaya ba za a haɗu ba. A ɗau mataki yaya ba za a haɗu ba.
Kar ma a je ga wanda yake da ita, bari a ɗauka.
No, ka dai bu dai tafi hankali ba, Usman. A ɗau mataki na yaya ba za a haɗu da ita ba.
Ita annobar.
Ita annobar. A nan inda za mu fahimci wannan, lokacin da wasu suka samu rashin fahimta cewa ya za a guje wa ikon Allah, a tashi a je a shiga a wajen annobar.
A wancan tarihin.
A wancan tarihin da na faɗa na Sayyidi Umar. To a maganar da manzon Allah ya faɗa cewa idan kana ciki kada ka fito. Idan baka shiga ba kada ka shiga. To kaga idan baka shiga ba kada ka shiga, wannan yana nuna aiki da me? Rigakafi.
Gaskiya ne.
Rigakafi.
A hadisin Abdurrahman bin Auf.
A hadisin Abdurrahman bin Auf. Rigakafi a nan yana nuna rigakafi. Wancan kuwa, idan kana ciki kada ka fito, yana nuna mana cewa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a, wa man qatalaha faka annama qatala nasa jami'a. Rai na ɗan adam ko ran mai rai, wanda ya raya ƙwaya ɗaya kamar ya raya dukkan mai rai ne Na duniya.
na duniya.
Wanda kuma ya zama sanadin mutuwar wani mai rai, ko da ransa ne, kamar ya kashe dukkan rayuka.
Wato malam, nan wanda bai shiga ba.
Wanda bai shiga ba kada ya shiga, saboda wala tulqu bi aidikum ila taluka. Addinin musulunci addini ne na hankali, saboda haka yake aiki da rigakafi. Addini ne na hankali, addini ne na ilimi, addini ne na sanin ya kamata, na ba da kyakkyawan koyi. Shi yasa manzo Allah bai ce a shiga ba. Domin wannan ba tawakkali ba ne, tawakuli ne.
Kamar ya, mala?
Akwai bambanci tsakanin tawakkali da tawakuli. Tawakkali, abin da malamai suke cewa shine duk wani abu wanda gaɓoɓinka za su iya yi, to sai ka yi shi akan neman buƙatar ka, ka ce Allah kai ke da komai, na iya abin da zan iya, kuma zartarwa tana hannunka. Wannan shine tawakkali. Kamar misalin kana son kuɗi, tashi ka shiga kasuwa.
Gaskiya, hanya kenan.
Kana son ilimi, tashi ka tafi makaranta.
Sababi.
Kana son zaman lafiya, ka daina tsokanan mutane. Kana son kaza, kaza za ka yi. Kana son kaza, kaza za ka yi.
A ga ka aikata.
A ga ka bi hanya ta neman abin da samun abun. To wannan shine tawakkali. Amma tawakuli, kana son ka samu kuɗi, amma kuma kana zaune a ɗakin ko kana zaune a unguwarku, ba ka motsi.
kana Sai dai maganar.
To ruwa, an taɓa ganin sama ta yi ruwan kuɗi?
Ina, babu.
Ba ta ruwan kuɗi, ba ta ruwan shinkafa, ba ta ruwan magi.
Sai na Umar ne wannan ya kori mutane a masallaci yayi ko.
To saboda haka ya ce asma'u la tamdu zahaban wala fiddatan. To saboda haka, Malam Usman, wannan yana nuna mana cewa shi addinin musulunci yana magana akan rigakafi.
Haka ne.
Kuma yana magana akan kare rai naka da na waninka. To ai idan kana da authority, kace da mutane su shiga, suka halaka, kai ka halaka su. Kamar yanzu a lokacin sai dai Umar da ya ce ku tashi mu tafi, tafiya za a yi.
Gaskiya ne.
Amma kuma waye dalili? Shine akwai wani sahabin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shine jagora. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sahabi na manzon Allah, sai aka naɗa shi kumanda. Da aka naɗa shi kumanda na wani yaƙi, sai aka tafi yaƙin nan. Sai ya ce da sojojin, "Ku je ku yo ice." Aka je aka yi ice da yawa. Sai ce, "To a hura wuta." Aka hura wuta ta tashi ganga ganga. Sai ce, "To ku fada." Sai suka ce a'a. Wasu suka ce, "Kai, ba za mu fada ba, mun bi annabi ne kada mu shiga wutar lahira, ya kuma a duniya za a sa mu cikin wuta?" Suka ce, "Mu ba za mu bi wannan ba." Manzon Allah ya ce, "Alaikum bisam'i wa ta'a," ya ce, "illa an tarau kufran bawahan." Ku ji abu daga shugabanninku, ku yi biyayya ga shugabanninku, sai dai idan kun ga kafirci tsirara, to wannan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Na'am, ba a biyayya.
Shikenan aka yi wannan, suka yi masa tawaye, suka ki shiga wuta. Sai aka dawo wajen manzon Allah ake gaya masa, yace, "Akwai wanda ya shiga wuta?" Ce annabi, ba wanda ya shiga. Yace, "To da kun shiga, kun wuce wutar jahannama kenan straight."
Subhanallah, subhanallah.
To wannan shine addinin musulunci. Addini ne na hankali, addini ne na ilimi, addini ne na wato ciyar da rayuwa ta wanda yake raye gaba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga anan baya halatta wanda yake ciki ya fito. Me yasa? In ya fito zai yada wa mutane.
Na'am, ya kashe mutane.
Ya kashe mutane, saboda me? Ya fito ya yada wa mutane. To kaga idan ya zamanto ya yada wa mutane, kaga me yayi? Ya kashe mutane.
Gaskiya ne.
Kaga ashe addinin musulunci anan yana nuna shi addini ne na tausayi.
Gaskiya ne.
Addini ne na tausaya wa ɗan adam da jin kan ɗan adam da kuma taimaka masa da kaɗan masa da sharri.
Na jin Gaskiya ne.
Maza Allah ya ce, kai wanda annoba ta same ka kana zaune a ƙasar da take, kakka fito. Idan ma ka mutu a nan, to ka fara wannan shahada ce a wajenka.
Annoba dama an ta kama mutum shahada.
In ya mutu shahada ne, ai aljanna kai tsaye. Saboda haka anan, Malam Usman,
Kaga wata rahama kuma, malam.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai Malam Usman, da misali an san wannan hadisin na annabi, ko da a birnin Sin kake, to ba za ka ce ka taso ka dawo Najeriya ba, ba za ka tashi ka koma wata ƙasa ba. Wannan abin da aka yi kuskure ne, an saba wa hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kamata yi wanda duk yake China, to kada ya tashi ya tafi wani guri. Manzon Allah cewa ka tsaya nan inda cutar take. In ka mutu ma, to shikenan, ka mutu shahidi. Yanzu ba gashi ba China ta yi ƙoƙari har cutar ta gushe, ta samu rigakafin ta.
Gaskiya ne, saboda
Hawa hawa takwas da suka gina a cikin mako 2 sun ruguza shi.
Saboda
Saboda su shirye suke da su yi aiki a duniya, ba wai wasa suka zo yi ba.
Wanda masu ba ma musulman ba kenan.
Sai to ai ita duniya abinda Allah ke cewa, Malam Usman, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah cewa ku yi aiki. Wannan maganar da Allah ya gaya wa ɗan adam, to hatta jikinsa da shi ake, hatta jikin ɗan adam magana ta shige shi. Saboda haka ɗan adam ba ya da hutu a duniya, sai dai son zuciya ta sa ya kasa tsara kansa, amma ɗan adam bai da hutu a duniya. To ai kaga, Malam Usman, ai abinda malamai suke cewa, canjin aiki shine hutu.
Canjin aiki
shine hutu.
Ma'ana?
Ma'ana yanzu misali, Malam Usman, kaga abin da ake zaton shine hutu a wajen ɗan adam, ya kwanta ya ta bacci. To idan baccin ya isa fa, jiki ba ciwo zai dinga yi ba?
Sosai ma kuwa.
Jiki ciwo zai yi. Saboda kaga an tashi kenan daga wannan aiki, za a kama wani aikin.
Haka ne.
Ba hutu a duniya.
Gaskiya ne.
Saboda haka mai rai, bambancin mai rai da matacce aiki, bambancin mutumin kirki da mutumin banza aikin kirki. Saboda haka duk inda Alkur'ani ya yi maganar aiki sai ya ce na kirki.
Gaskiya ne.
Duk inda ya yi maganar aiki sai ya ce na kirki, saboda mai rai ba zai iya kasa aiki ba, bai isa ba, tunda Allah ya ce wa qul i'malu. Wannan maganar gaba ɗayan jikin ɗan adam ya ji ta, ba kuma wanda ba jikin ɗan adam ɗin da ya isa ya ce ba zai bi wannan umarnin na Allah ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka, Malam Usman, kaga wato ita shari'ar musulunci shari'a ce wacce ta zo domin me? Ta wayar da kan ɗan adam. Su China ai kaga ma'aikata ne.
Su na gaske ma kuwa.
Jarumai ne.
Da gaske suke al'amuran.
Zakakurai ne. Zaman duniya ba na rago ba ne, ba na mai matattar zuciya ba ne.
Gaskiya ne.
Ba na talasuru ba ne. Akwai wani labari da Allah, amma ina fata Masu sauraro, a yi man afuwa.
Akaramakallahu.
Domin babe ne na karantarwa, to in kissa ta zo za ta ƙara wa karatun, za ta fito da karatun, to ya kamata a faɗe ta. Amma da Allah kada wani ya ɗauka da shi nake. Akwai wani Bafulatani ne. Shikenan irin bakin danja ɗin nan ana bara. Shikenan Bafulatinin nan sai ya samu wata mota, sai ya ce, "Ku taimake ni jama'a, ku taimake ni, a bani sadaka." Sai wani ya ce, "Haba ɗan fullo, da ƙarfinka da komai da lafiyarka kuma ka rinka bara, ɗan fullo." Ka san abin da Bafulatani ya ce da shi? Sai shi arada zuciya shi ta mutu.
Ya faɗi gaskiya.
Ya faɗi gaskiya wa da Usman.
Allah sarki.
To idan ɗan adam zuciyarsa ta mutu, ba abin da zai iya yi.
Gaskiya ne.
To China zuciyarta bata mutu ba. Abin da nake magana, Malam Usman, yanzu kaga da an zauna a China yadda manzon Allah ya faɗa, kada wanda ya fita tunda cutar nan a can ta bayyana.
Haka ne.
To da kaga kenan ashe da su ma waɗannan mutanen sun warke.
Gaskiya ne.
Kaga da ba a fesa wa mutanen duniya ba.
Gaskiya ne.
Yanzu muna ai kaga wani mutum ne ya zo ya kawo mana ita.
Haka ne.
Duk inda ta shiga a duniyar nan, hatta Iran din, wani mutum ne maza maza ya taso daga China ya shiga ya fesa. To kaga wannan hadisin na manzon Allah da ya faɗa, Da an bi shi, da ba a shiga nan ba.
an bi shi.
Saboda haka kullum abin da ake buƙata ga shugabanni, musamman na duniya, su rinka saurarar malamai, manzon Allah me ya faɗa akan abu.
Gaskiya ne.
Malam Usman, zan baka misali.
Almajirin mala.
Ko da yake dai wannan lokacin magana kamar bai zo ba, amma saboda bana son wannan hadisin ba mu karasa bayanin abubuwan da yake ba, ma yustafadu min hadis din ba. Kaga na uku, ka gane ko nake magana cewa addinin musulunci ga yadda yake, in kana can kakka fito.
Haka ne.
Saboda rile yanzu kaga duk duniya gaba ɗaya, ban cire wata ƙasa ba, waɗanda suka fito daga China ne suka je can Suka goga musu.
suka goga musu. Gaskiya ne.
Kaga ba abin maganar manzon Allah ba. Na uku, Malam Usman, Allah tabaraka wa ta'ala na cewa ma asabu min musibatin, babu wata musiba da za ta samu ɗan adam ta annoba ko waninta face bima kasabat aydikum wa afu an kathir. Abinda kuka aikata shine Allah yake maku signal a fadaina, a fadaina, shine ma'anar da'un din. Azaba ce, ku fadaina abu kaza mara kyau da kuke yi.
Wato an tsotsoro ta abubuwa.
Yawwa, kuma Allah yake ce abin da ya yi afuwa a kansa ya fi abin da ya bayyana yawa.
Gaskiya ne.
Kuma wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duk abin da zai samu dan adam, to wannan abin mumini ya yadda ya san cewa tun kafin a halicci sammai da kwasai aka shirya zai same shi. Cewa abin da duk ya samu mumini, mumini ya yadda cewa wannan abin tintintini aka shirya zai same shi.
Allah ya riga.
Abin da zai same ka ba yadda za a iya kauce maka.
Gaskiya ne.
Abin da kuma ya kauce maka dama ba zai same ka ba. Kaga a nan abin da musulunci ke so, ya tara hankalin mumine waje ɗaya su koma masa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Ma'ana?
Ma'ana Allah abin da yake gaya mutane yana cewa kowa ya kasa kunne ya ji. Duk wanda yake son ya samu natsuwa, to ya samu natsuwa ta zuciya, to ya rinka yawan ambatan Allah. Da ambatan Allah ake samun natsuwa ta zuciya. Saboda haka in ka auna tsakanin mu ƙasashen musulmi da ƙasashen Turai, za ka ga cewa su na farko ba su yadda da Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawan ma gaba ɗaya ba su yadda da su ba.
Gaskiya.
Saboda Turai, mutumin da yake bin tarihi ya san akwai lokacin da aka taɓa yi wa addinin mishau zanga-zanga.
Su ma kansu mishan ɗin.
Su Turai, aka yi masu zanga-zanga, aka ce ba za a bi su ba saboda addinin su bai zo da ci gaban ɗan adam ba.
Subhana.
Aka yi wa addinin Kirista bore a Turai. Duk wanda yake karatun tarihi ya san an yi haka. Malam Usman, mutanen nan ba su da Alkur'ani, ba su da ambatan Allah, ba sa yawan ambatan Allah.
Gaskiya ne.
Ba su da ainihin wato abubuwa waɗanda ake yi waɗanda za su kawo ɗan adam natsuwa. To yaya kai da kake musulmi za ka zo ka daidaita kanka da waɗannan?
Ina, ai kai kana gaban su. Kai da kake da komai.
Ka gani Yanzu Malam Usman, yanzu misali mu yanzu nan ƙasashen musulmi, alwala kanta sunanta dafa'i.
Alwala.
Alwala wannan taka sunanta dafa'i.
Kuma ina rigakafin da ya kai ga alwala?
Babu malam, babu. Kullum.
Akwai juma'a waccan ta farko da abin ya so bayyana.
Na'am. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da shirin Tafarkin Shiriya daga nan mita 94.7 zangon FM, wato inda muke tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma inda yake faɗakar da mu akan ainihin yadda za mu koma ga Allah, musamman idan wani abu ya dawo, kar mu kauce mu ringa wato shiga daji muna kuma ainihin kama wani kafar wala. Na'am malam.
Yanzu Malam Usman, idan mutum ya tashi da safe, ita kanta alwala sunanta dafa'i gabanin duk musiba.
Alwala. Na'am.
Sallah sunanta dafa'i.
Ita ma.
Ai in kai tsaye ɗin nan kana karatu, duk wani abin da ke tsaye kana neman tsari daga firin sharrinsa. In kai ruku'i, duk wani abin da yake tafiya, irin su rago, irin su waye, kana neman tsari ga barin sharrinsa. In kai sajada, duk wani abin da yake tafiya a dudduke kamar yana da haka yake tafiya, kana neman tsari a kansa.
Na'am.
In ka gama sai ka ce to ni na samu aminci daga Allah. Na dama na amincin Allah ya tabbata gare ku, na haguna ba zan cutar da ku ba. Musulmi ke da wannan, Malam Usman.
Gaskiya kan.
Banda wannan, Malam Usman.
Na'am.
Idan kai sallah ka ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama.
Na'am.
Kwaya uku ta ishe ka. Ko a birnin can Sin kake, in kana karanta wannan ba abin da zai taba ka, Allah zai kare ka.
Babban dafa'i ce.
Babban dafa'i ce, Malam Usman. Ga Ayatul Kursi ana karanta duk bayan sallah.
Gaskiya ne malam.
Ga Amanar Rasulu, ga makarantan da muke da su wanda kawai kai tozali da makaranci.
Gaskiya ne.
Kai ma kanka ka samu dafa'i. Makaranta nawa muke da su? Makarantun da muke da su nawa muke da su na karatun Alkur'ani?
Ga su nan baja-baja.
na ilimi Ga su nan. Bara ka ji, Malam Usman.
Na'am.
Ya tabbata cewa idan duniya suka rinka yi wa Allah abin da baya so, mala'ikun azaba suka taso suna son a ba su izini su gama aiki, sai Ubangiji ce, a kai, me nake ji, me nake ji? Sai Ubangiji, ai wani yaro ne yake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahman, ya so makaratu. Wani kaulin aka ce ma a ai alif a in baki hiwazal. Tunda dan ne dai wanda to mutumin da ke alif a in baki hiwazal ba Qur'ani yake son ya samu ba. Alif ba yana cin Qur'ani ba. A in baki ba yana cin Qur'ani ba. Wau ba ya ci ba zal. Sai ce a ku dakata, ku dakata, sun ci albarka wannan yaron.
Wanda yake
Na haƙura sai mun haɗu da su, ku ƙyale su.
Na'am.
Na haɗu ma haɗu da su.
In dai al'umma akwai irin wayannan.
In dai al'umma za a karanta Alkur'ani, dafa'i ne babba. Ya mu da muke da wannan za mu ce mun firgita?
Gaskiya bai kamata ba.
Eh?
Gaskiya muna da abin da za mu.
To Malam Usman, baraka ji.
Na'am.
Muna kuskure mu wuce gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah bai yarda da wannan ba. Ya hana mu, ya ce annabin nan naku kada ku shiga gabansa. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku dinga shiga gaban Allah da annabi. Saboda haka in abu ya zo, ku tambayi Allah ya za a yi, ku tambayi annabi ya za a yi.
Na'am.
Ku tambayi magada annabi yaya za a yi, ya za a warware wannan lamari. Yanzu dai kaji dai duniya gaba ɗaya saboda wannan hadisin da na karanta ta shiga, ita ta yi kuskure.
Tun farko.
Tun farko ta shiga hadari, ta shigar da duniya hadari.
Da an riga an duba mai Allah da annan.
Da an duba an ga mai Allah ya ce aka tsaya, wallahi wannan cutar ba za ta samu kowa ba.
Subhanallah.
Sai dai a rinka tausaya wa China kawai, a ce to Allah ya yi masu, Allah ya yi masu, Allah ya tsayar can. Tunda China ta yi ƙoƙari yanzu ta murkushe wannan cuta, ta gano rigakafinta, har ma an saki mutane an ce su ta yawon su. Amma yanzu Malam Usman, saboda Allah mu dawo mu zargi kanmu, dan in baka zargi kanka ba wanda zai zarge ka.
Sosai ma.
Malam Usman, ni fa indirect, ba kai tsaye ba, ni gani nike kamar abin nan su makiya addinin Musulunci suna son su dan jarraba yaya har yanzu mutanen suna tare da Allah ko kuma sun bashi.
Muminai kenan.
Ni fa abin da nake tunani.
Gaskiya ne, kullum mutum
Tutu, domin abin da ya sa, Malam Usman, idan muka ce wato babu makiyan addinin Musulunci, mun yi kuskure.
Sosai ma.
Tun daga shi Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u.
Gaskiya ne.
Makiya addini kusan da su ba za su gushe ba, suna plan, suna ƙoƙari Har sai sun yaruddukum an dinikum, sun sa kun bar addinin ku.
Subhanallah.
In istata'u, amma in sun samu iko. Malam Usman, yanzu ka ji wannan dabara.
Subhanallah.
Amma kuma ba za ka ji wani abun ban haushi mara kyau wanda ya kamata mu daɗa riƙe Allah, mu daɗa riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu daɗa riƙe Alƙur'ani, mu yawaita ambatan Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulubu. Duk mutumin da yake yawan ambatan Allah, Allah ba zai firgita shi ba.
Gaskiya ne, malam.
Malam Usman, to akwai wata ƙasa, ba zan faɗi sunanta ba.
To, malam.
Ƙasan nan mutum ɗaya bai kama da cutan nan ba a ƙasar.
Ikon Allah.
Kana ji ko?
Na'am.
To na yadda a sa a rufe sama, na yadda, tunda yanzu duniya ta zama globalization, ba a da control.
Gaskiya.
An ba mutane yanci na da gangan.
Gaskiya, yanci na gangan ne, malam.
Ba na gaskiya ba ne. To shikenan, wannan ƙasar ta rufe sama, ta rufe ƙasa, ka gane ko?
Na'am.
Wannan dinni ban da suka.
Na'am.
Ta zo ta ce duk taruka da ake yi na suna, na menene, na bikukuwa, na ɗaurin aure, duk an daina.
Aure. Na'am.
Ban da suka akan wannan. Kasuwa ba a rufe ta ba. To ba wannan ba ne, ban da suka akan wannan.
Na'am.
Amma a lokacin fa babu mutum ɗaya da ya kamu, sai shi shugaban ƙasa ya ce yana nan yana tantaunawa da limamai, za a rufe masallatan Juma'a, a rufe masallatai na hamsu salawatu.
To.
Babu fa mutum ɗaya da ya kamu, Malam Usman, a ƙasar, ko mutum ɗaya babu da ya kamu da wannan cutar. Amma saboda Allah ya nuna mana shine mai tsare wanda ya dogara da shi.
Na'am.
Man tawakkal Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ko bai dogara da Allah ba, sai Allah ya bashi da dabararsa.
Gaskiya ne.
Sai da aka gama da limamai, limamai mai suke da shi? In aka ce su fito su sallah, su fito. In aka ce kan su fito, ba yadda za su yi.
Haka ne.
Ba su da fawa, ba su da ba masu mulki ba ne.
Gaskiya ne.
Shikenan limamai suka aka kulle Juma'a.
Subhanallah.
Mutane suka yi ta tsogunguma, mu dai ba mu ji daɗi ba wallahi. Salloli guda biyar masallatai aka rufe.
Subhanallah.
Bayan an yi wannan, Saurara ka ji, Malam Usman.
Ai, wani bala'in ne. Na'am.
Ai bala'i yana zuwa. Bayan an yi wannan, kwana ɗaya sai aka samu mutum ɗaya ya kamu da ciwon. Kashe gari sai aka sake samun wani.
Subhanallah.
Sai aka sake samun wani. Kashe gari sai wani ya mutu da wannan ciwon. Kaga anan, Malam Usman, Kaga anan, Malam Usman, ya kamata idan abu irin wannan ya zo, kaga akwai abin da Laraba suke cewa da shi jaza'u da khala'u.
Duk wayan da za a yi. An ƙi komawa. Na'am.
Wasu kalmomi ne guda biyu wanda ban san yadda zan actual yadda zan fassara su ba.
Na'am.
Jaza'u shine abu ya samu mutum duk ya ruɗe, ya rasa ma me zai yi.
Ya rikice.
Hala'u shine mutum ya fita hayyacinsa.
Na'am, ya firgice.
Ya firgice. Mutumin da yake da Alkur'ani, ya wani abu zai zo ma ka ce ka manta da Alkur'ani?
A ina.
Ya wani abu zai zo ma ka manta da hadisan manzon Allah?
Ina.
Ya abu zai zo ma ka manta da malamai?
Gaskiya kan.
Eh? Ya abu zai zo ma ka manta da addu'o'i da ke tsakaninka da Allah?
Azkar Salati da ayar Alkur'ani.
Eh? To wannan hala'u da jaza'u shi ya kama Turai. Da ya kama Turai, sai suka ga kada su tafi su kadai, gara su firgita shugabannin ƙasashen duniya.
Tunda su sun ɗumauce.
Su da su sun ɗimauce, sai sun ɗimauta ƙasashen duniya, su kuma ƙasashen duniya su ɗimauta mutane da ɗimautar su marar ma'ana, alhali ga magani ana da shi.
Tun gashi ta dama Allah ya riga ya saukan mana.
Eh? An mana bayani kuma, Malam Usman, baraka ji. Na faɗa a hudubar farko da na yi ta wannan abin.
Na'am.
Na ce mu musulmi, duk abin da zai zo, annabinmu ya sanar da mu abin.
Gaskiya ne.
Kuma mu musulmi mu ne muka fi kowa riko da rigakafi.
Gaskiya ne.
Na ce mu musulmi mu ne muka fi kowa yin rigakafi. Saboda haka ni abin da nake gani, fahimta ta, idan har wani abu na rigakafi ya zo, musulmi ya ce ba zai yi shi ba, to ya kunyata musulunci a wajen wanda bai san musulunci ba.
Subhanallah.
Eh, Malam Usman, to ai Allah tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Ka tsaya nan naran in wannan ya fito, wancan shi ma zai fito.
Gaskiya ne ma.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku inda ku ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, ku yi wa kanku rigakafi. Dan Allah, waye za a ce da shi yayi rigakafin na cuta kaza ya ce Alkur'ani bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba?
Gashi dai.
Ya kamata?
Ina.
To ba ku kaɗai ba, wa ahlikum, da iyalanku. Ka yi wa kanka rigakafi, ka yi wa iyalanka rigakafi. A lokacin da polio ta zo, haka muka rinka fama da mutane.
Na ce ni kuma babu zancen ja da baya. Saboda haka har ma lokacin aka naɗa ni ambasadan polio na jihar Kano, NGO su ne suka bani.
Gaskiya ne, WHO kenan.
Saboda haka kaga wannan, saboda me? Saboda tsayawa. Wannan ayar ita ce jigon abin da ya man jagaba da kuma malamai waɗanda suke malamai na waɗanda na ga sun tsaya akan abun, domin ba zan takaita, Malam Usman.
Malam, ai, alhamdulillah, ilimi ne ya kawo haka, ai, malam.
Akwai Sayyidi, akwai Shehu Akwai Shehu Hassan Sisi, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
United Nation da ta ga abin musulmin duniya sun kiɗime sun kasa karɓa, shi ta kira, ya ce to ai wannan abin gashi Alƙur'ani. Ya zo nan Kano ya ce, "Imam, kun amince da mu akan harkar addininku, yaya harkar duniyan ku ba za ku amince da mu ba?
Gaskiya ne.
Mu ke ɗiga wa 'ya'yanmu polio, saboda haka dan me za ku ce ba za ku karɓi?" Daga lokacin na ce ai sai dai an gama.
Gaskiya ne.
To Malam Usman, mutumin da Allah ya faɗi wannan, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, Allah ya ce wa ahlikum. Kaga a nan dukkan wani rigakafi wanda za a zo da shi, wanda za a yi wa manya ko wanda za a yi wa yara, to ban ga dalilin da mutum zai ce ba zai yi ba, in dai musulmi ne.
Gaskiya ne.
In bai yi ba, to bai bi umarnin Alkur'ani ba.
Tun daga shi ma ai malam ka jawo aya.
Kuma wanda, Malam Usman, baraka ji. Abinda malamai suke faɗa, duk bincike ingantacce, not binciken da ba bai je conclusion, bai je ƙarshe ba, a'a, bincike ingantacce ba zai saba wa nassi ingantacce ba. Ka ji ci gaba na musulunci, Malam Usman. Duk wani bincike ingantacce ba zai saba wa nassi ingantacce ba.
Gaskiya ne.
Babu clash.
Duk wani research da aka yi, aka fitar da wata theory, to dole an yi shi ingantacce,
Duk wani research in dai ingantacciya ce, to ba zai saba wa nassin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah ba.
Saboda akwai shi a ciki.
Saboda akwai shi a ciki.
Kenan malam, ƙalubale ga masu bincike a ɓangaren science, in suka koma Qur'ani akwai science sosai.
Bai da iyaka, Malam Usman, bai da iyaka. Saboda haka, Malam Usman, in ka duba za ka ga cewa ainihin wato Alkur'ani ya zo mana da rigakafi ɗin nan.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa qaya qiqih wa qaya qiqih. Kaga wiqaya kenan. To saboda haka kaga wannan yana nuna cewa Alkur'ani cike yake da rigakafi. Amma Malam Usman, abin da nake magana, rigakafin nan na faɗa nake cewa har yanzu ba a zo mana da abin da likitoci ba zo mana da abin da shari'a ba ta zo mana da shi ba. An ce wannan coronavirus abin da take buƙata wanke hannu. Na ce to waye kai musulmi wanke hannu? Kazamin musulmi shine wanda zai wanke hannunsa sau 5 a yini.
Magana ka ta ɗazu ta dawo, malam.
Ta ɗazun ta dawo. Kuma har yau ɗin nan a yi bincike a duniya, ba za a samu mutumin da yake kula da tsaftar hannunsa irin musulmi ba.
Gaskiya ne, malam.
Babu mutumin da yake tsabtace guraren wato kamuwa, kasada da kamuwar ƙwayoyin cuta irin musulmi.
Gaskiya ne, malam.
Musulmi tun kafin a zo da toilet paper yake da ainihin wato tsarki wanda ake cewa al-istijmar.
Tsarkin dutse.
Tsarkin dutse.
Gaskiya ne.
Tun kafin bature ya san wata toilet paper, daga wajen mu aka koyi wannan.
Gaskiya ne, malam.
Shari'a ta ce idan mutum ya yi wannan, sannan ko mu ne a musulmi muke da wani abu na rigakafi wanda idan mutum zai wanke ƙazanta a tare da shi, ya wanke hannunsa kafin ya taɓa najasar.
kafin ma
In ya wanke najasar, babu abin da zai ragowa a ciki. Saboda abin da malamai suka ce, suka ce sun gano wannan hikimar ne daga mata masu kwasar tuwo. Idan mace za ta kwashi tuwo, sai ta tsoma marar a ruwa. In ta tsoma ta a ruwa, ta ebo ainihin wato tuwo, sai kawai kaga ta aje shi, ko kaɗan ba zai taɓa marar ba.
Saboda ta mai ta wa marar nasiha.
A ba ta yi mata nasiha ba.
Ta sa ruwa.
Ta jiƙa ta. Saboda haka idan mutum zai tsarki ya jiƙa hannunsa, the same da wancan, babu abin da zai raguwa a hannunsa. Amma duk da haka shari'a ta ce idan mutum ya yi tsarkin, ya goga hannunsa ga ƙasa, lokacin ƙasa ne, babu siminti, babu waye, ko ƙasa ko garu, saboda shi ma na ƙasa ne a lokacin. Amma yanzu da ake maganar sabulu, a sa sabulu a ƙara wankewa. Wannan abin da nake so in fito da shi, in dai magana ce ta rigakafi saboda tsafta, to babu wanda ya kai musulmi.
Gaskiya ne, malam.
Banda wannan, Malam Usman, Abin da Tura ke cewa a wanke wannan, a kula da wanke hannu. To sai cewa idan za a yi atishawa, a yi ƙoƙari a sa gwiwar hannu, wannan yana da kyau. Ai mu musulunci, abin da musulunci yake cewa da mu akan atishawa, idan za ka yi atishawa, yadda za ka kautar da fuskar ka ga barin mutane, to kai haka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ka sa hannuwanka biyu ko ka kautar. Saboda me? Ka san abin da binciken musulunci ya gano? Idan mutum ya yi atishawa, duk gabarsa sai ta goce.
Atishawa, malam?
Atishawa wannan da kake gani tana da hadari. Sannan kuma idan mutum yana atishawa, yadda ka san biri haka yake komawa. Saboda haka musulunci ya sunnanta cewa ka kauce wa fuskan mutane yayin da kake atishawa. Saboda mi? Manzarinka, kallonka, yanayinka, wato in wani ya gani, wato ya ga abu mara muni. Mutum in yana musu, yin zai atishawa ya ɗauki hoton kansa ya gani.
Yanda yake koma.
Yadda yake komawa. To idan mutum ya zama normal, ya gama atishawar, gaɓoɓin suka koma, a shi yasa aka sunnanta mana mutum ya ce alhamdulillah.
Jama'a kuma sa.
Saboda misali, Allah in ya ga dama, yadda gaɓoɓin nan naka suka goggoce, yadda fuskar ka ta canja ta zama kamar ta biri, to Allah in ya bar mutum haka, yaya?
Ai, ba
To in ya dawo da mutum sai shi yasa aka sunnanta mana in kai atishawa ka ce alhamdulillah. Saboda haka mu atishawa, in kaga mutum yana atishawa kawai yana fantsama wa mutane miyau, ba da sunnar, ba da ainihin koyarwar musulunci yake ba.
Koyarwa. Gaskiya ne.
Saboda wa'ancan hikimomi ake son ka rufe fuskarka, ka kauda fuskarka ga barin wajen mutane. Saboda me? Saboda ainihin wato ka yawa To kaga ka kare kanka.
Ka cutar da ma mutane da kare kanka.
Kuma idan kana, in case idan kana ɗauke da wata ƙwaye cuta, ba za ka fesa wasu ba. Dan Allah bai dace da wannan abin da aka zo da shi ba yanzu?
Sosai ma kuwa, malam.
To banda wannan, Malam Usman, abinda mutane ba su gane ba, dan bana so in ce likitoci, da ake faɗar binciken da likitoci suka kawo yanzu cewa mita 2 tsakaninka da mutum, ta ina ake ɗaukar cutar yadda ake tsoron har sai ka ba da mita 2? Ta baki ne, ta numfashinka. Ai ta nan zai fito. Ba ta kunnanka ba, ba ta kuncinka ba, ba ta kafaɗarka ba, ba ta cinyarka ba, ba ta ƙafarka ba, ta numfashinka ne.
Haka ne.
To Malam Usman, bara ka ji wata hikimar musulunci. Duk sahu ka je ka auna, ya fi inci 2 tsakanin sahu na ɗaya da na biyu, ya fi inci 2 distance faɗin gurin ya fi inci 2. Abinda bature likitoci suke nema a samu inci 2 tsakani. To duk sahu ka auna ya fi inci 2. Ta ina za a kamu da cuta ta nan ɓangaren?
Ina, babu.
Wa'annan ababe ne wa'anda ya kamata a ce wato a dinga karantar su daga musulunci. Ci gaba ne, wayewa ce ta musulunci, rigakafi ne na musulunci wanda ya kamata a koye shi.
Gaskiya ne.
Misali, idan aka ce wannan cutar idan kana da ita shikenan za a iya ɗauka in aka taɓa jikinka, waye zai zo ya sallah tsirara?
A babu.
Kowa da kayansa.
Ɗaya ke.
Why not ba za a ce to shikenan in za ka yi sallar jam'in shikenan sai ka sa safa ta hannu da ta kafa? It's okay.
Gaskiya ne.
Tunda nan ne kawai zai fito.
Gaskiya ne.
Amma ka faɗa ka tana da kaya.
Gaskiya ne.
Numfashinka ga inda yake fuskanta. Iska zai fece ainihin abin da zai fito daga wajen kamar kyau.
Gaskiya ne.
Amma ni har yanzu ina faɗa cewa mu musulmi, training ɗin da aka yi mana, duk abin da aka ce da mu kaza ake ganin za a yi na rigakafi, mu za mu karɓa.
Amma dai ga inda addininmu ya ce.
Amma dai Amma dai abin da muke magana, hikimomin addinin mu da matakai na rigakafi da addinin mu ya ɗauka, bai kamata a ce mu kasa bayyana su ma ba.
Gaskiya ne, malam.
Ba mu da authority na mulki cewa kaza za a yi, a ba mu da wannan. Amma dai muna da damar da za mu faɗi hikimomi da basira da ci gaba da wayewa da rigakafi ta addininmu na musulunci da ya zo mana ce tun kafin sama da shekara 1400 da suka wuce.
Gaskiya ne, gaskiya ne, malam.
Saboda haka, Malam Usman, wannan virus, Coronavirus, ni kamar yadda na faɗa akwai ta, kuma abin da ya kamata a ce musulmi mu in akwai kiran da za a yi shine musulmi su sa ransu inuwa, a ci gaba da ɗaukan matakai na me, na tsabtace hannu ɗin yadda aka saba.
Coronavirus.
Malam Usman, a mu a musulunci fa Baya inganta abin da zaka ci baka wanke hannun ka taba shi ba.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
In zaka ci abinci sai ka wanke hannu. Malam Usman, idan ka ci abinci sai ka wanke hannu, saboda me? Abin da ake gudu bayan ka sada hannun, abin da baka wanke ba, ka sada hannun da baka wanke ba.
Ina.
To abin da ake gudu, kada baka wanke hannunka ba wata ƙwayar cuta ta shiga cikin abin, ka gaisa da wani ya ɗauka. Aka ce in ka ci, kafin ka ci abinci wanke hannunka, in ka gama wanke hannunka.
Gaskiya ne.
Eh?
Haka ne sosai ma.
Kuma in son samu ne, anytime ana son ka zama kana cikin alwala.
Sosai ma kuwa.
To Malam Usman, wa'annan ababe ne waɗanda ya kamata a ce a faɗakar da musulmai.
Gaskiya ne.
Kuma ina tabbatar maka da cewa addu'o'i da ake na dubur salawatin, da addu'o'i da ake in za a kwanta bacci, da yawan makarantan Alkur'ani, da ainihin wato yanzu mu a ɗariƙar Tijaniya, inda aka karanta wazifa, to wannan gurin dafa'i ne, dafa'i ne a unguwa. Da aka yi wazifa, Allah zai sa tsarinsa da katangar ƙarfe gabarin shari a wajen. Kuma salati ga manzon Allah aka yi, eh? An tuba wa Allah, mala'iku sun zo na rahama sun zagaye masu wazifan nan, sun koma wajen Ubangiji sun kai list ɗinsu. Allah ya tabbatar da mala'iku cewa waɗanda duk suka yi da'ira suna ambato na, sawa'un ambatan nan siga ce ta wazifa ko kuma a siga ce ta karatun ilimi ko kuma hadisin manzon Allah, duk za a kai list ɗin, Allah zai gafara. To saboda haka waɗannan ababe da muke da su waɗanda Turai ba su da su, bai kamata a ce mu musulmi mu firgice mu manta da Allah da taimakonsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ya ku musulmi, kada ku zamanto kamar waɗanda suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kansu. Malam Usman, ka san ma'anar maganar nan kuwa?
A'a malam.
Abinda Allah yake cewa la takunu kallazina nasullaha, kar ku zama kamar waɗanda suka manta da Allah, suka manta da girman Allah, suka manta da taimakon Allah, suka manta da ƙarfin Allah, suka manta da soyayyar Allah da ke tare da su, suka manta da cewa Allah shi ya halicce su, suka manta da Allah shi ya halicci komai, shi ke da iko akan komai, shi ke yin abin da yake so a inda yake so, sanda yake so, akan wanda yake so. Duk suka manta da wannan. To fa ansahum anfusahum, sai ya mantar da su kansu cewa su fa ba su suka yi kansu ba, akwai wanda ya yi su kuma yana da iko akan komai. Saboda haka sai suka naɗa kansu su ne masu kare kansu, su ne masu tafiyar da harkar kansu.
Subhanallah.
Allah ce to waɗannan su ne fasikai. Amma ta yaushe kana musulmi, kana mumini, kana tare da Allah, kana tare da annabinsa, kana tare da Alkur'ani, kana yawan ambatan Allah, kuma ka firgice, ka gigice, ka zama kamar annan da bai taba cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba? Ai bai dace ba.
Gaskiya ne.
Idan Turai ba ruwansu da Allah.
Dama ba su san.
In suka gigice, babu mamaki Turai ta gigice, amma musulmi wannan bai dace da shi, Malam Usman.
Gaskiya ne. Tunda yana da Alkur'ani.
Tunda yana da Alkur'ani.
Gaskiya ne, gashi malam lokaci yayi.
A to abin har ya zo, to shi ke da Malam Usman, akwai abubuwan da za a ɗaɗɗora, to amma dai da wannan ne nake farko in gode wa su jami'ai shugabannin wannan gida, tun daga kan MD zuwa manaja, da ku ma'aikata wanda ku ne ƙirjin biki, sannan kuma da waɗanda su ma ba a ganin su, sai dai kawai a ga aikin su.
Akaram kallahu. Haka ne.
To duk gaba ɗaya ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya taimaki wannan gida. Babu ko shakka irin wannan tunani yana daga cikin abin da yake amfanar jama'a.
Gaskiya ne.
Manzo Allah yana cewa zaman duniya, Malam Usman, zaman duniya, idan Allah ya baka damar da zaka taimaka wa jama'a, taimaka musu, shine darajarka, shine ɗaukakarka.
Haka ne.
Amma dan ka samu abin da ake so ka ƙi ka taimaka wa mutane, to wa kafi?
Gaskiya babu.
Malam Usman, kai ne ka samu karatu, sito sito na karatu, amma baka karantarwa, ba wanda zai zo ya ji wata nasiha wajenka. To ina ruwan mutane da karatunka?
Babu, babu.
Ko kuma kana da kuɗi, ka zama multimiloniya, amma mutane ba wanda kake taimaka, to wa kafi?
Babu.
Wa kafi? Ba wanda kafi. To saboda haka komai na duniya, idan ka samu abin da zaka amfanar da jama'a, darajarka, kirkinka, ɗaukakarka, fiyayyarka akan waninka, ka taimaka wa waninka da abin Da kake da shi wanda shi bai da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Allah kuma ya yawaita mana gidajen rediyo masu son wato taimaka wa jama'a, waɗanda suka san amfanin gidan rediyo, domin amfanin gidan rediyo shine ka taimaka wa al'umma, ka fitar da ita daga ƙangin jahilci da ƙangin rashin wayewa ta kan ainihin wannan gidan rediyo. To in aka samu haka an ci riba.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masha Allah, a madadin shi kansu Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, da kuma jagoran shirin Ahmad Tijjani Lawan, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.